Shirin namu zai yi duba ne zuwa ga zamantakewa. Mu je ga zuwa ga matan aure. Idan muka yi duba a wannan zamanin, za mu ga cewa matan aure sun ta'allaka ne akan cewa akan wannan karin magana wanda Hausawa suke cewa aljannarki tana ƙarƙashin ƙafar mijinki. Idan dai har ya ɗaga miki, to kamar ma kin shiga aljanna ne, wanda kuma ba haka ba ne. Mata da yawa sun tafi akan cewa yi wa mazaje biyayya kaɗai shine abin da zai kai su zuwa ga aljanna, wanda kuma samsam ba haka ba ne. Duk da mun san cewa yi wa mijin biyayya, Allah Subhanahu wata'ala ne ya ce a yi wa mazajen biyayya, amma kuma akwai wasu ayyuka da dama wanda idan baka yi su ba, ko da ka yi wa mijinka biyayya, to ba za ka shiga aljanna ba. Misali na ɗaya shine, idan yanzu a ce kana wa mijinka biyayya sai ya zamana cewa baka sallah, to ka gani duk da biyayyan da kake mishi zai saka wannan rashin sallan ka ki shiga aljanna. Hakanan kuma mu ɗau azumi, ko da a ce kana yi wa mijinka biyayya ya zamana cewa kana yin azuminka, kuma in za ka yi, ka yi shi kamar yadda Allah ya ce, to insha Allah na tabbatar za ka dace da samun shiga aljanna. To misali na uku shine, mu ɗau misalin gulma haka, giba ko kuma da sauran abubuwa. Ko da a ce kana yi wa mijinka biyayya sai ya zamana cewa kana gulma, sannan kuma kana giba ko kuma kana shirka, haɗa Allah da wani, kaga wannan dalilin da yasa kake yi wa mijinka biyayya ba zai zama shine hujjan da zaka shiga aljanna ba, tunda a ɗayan ɓangaren kana saɓa wa Allah Subhanahu wata'ala. To mu ɗauka kuma menene ma shi biyayya ga miji ɗin, amma ba zan faɗe shi a wannan episode ɗin ba. Ku tara da mu a episode ɗinmu na gaba next time insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.